Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan shafi, muna muku godiya sosai. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Yau dai kamar yadda kuke gani a jirgin jihar Adamawa, jirgin ƙarshe yau, wayannan motoci sun zo za su ɗauki dukkanin alhazan jihar Adamawa, wanda kuma za a kai mu Jidda International Airport, wanda kuma ba abin da za mu ce sai dai godiya a gare ku da kuke bibiyan mu, kamar yadda muka nemi aikin gafara a gare ku, wataƙila mun yi wa wani kuskure a saƙonni da muka turawa da kuma rahotanni da muka turawa. Muna muku godiya sosai. Muna fatan a mu ma Allah ya sauke mu lafiya kamar yadda Allah ya sauke dukkanin alhazan mu a na jihar Adamawa da ma na Najeriya cikin ƙoshin lafiya. Sannan muna muku godiya ta musamman da bibiyan mu da kuma sauraron mu da kuma dukkanin saƙonni da kuka kai mana da alheri. Muna muku godiya, Allah ya saka da alheri. Wayanda suka taɓa zuwa, Allah ya maimaita musu. Wayanda ba su taɓa zuwa ba kuma, muna fatan kuma Allah ya kawo wannan ƙasa mai tarin albarka. Muna muku godiya. Kamar kullum, sunana Mika'il Danjuma Mubi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Adamawa. Muna godiya sosai. Alhaji Barkindo, kai ne a jami'in wato Hajj Savings Scheme. Ya kaga aikin haji na bana, musamman ma ga alhazanka?
Alhamdulillah, bana aikin hajji ya yi daɗi, ya yi daɗi idan kai la'akari cewar ba a sami matsaloli da ya tada hankali ba, ba rashin lafiya mummuna, ba a samu wani abu da ya lamari wadda zai tada hankalin jama'a ba, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Saboda haka za mu ce hajjin bana, alhamdulillah, bisa jagorancin Malam Abubakar Salihu, aikin hajjin bana na jihar Adamawa an samu nasara gagarumi.
Na to gashi an shirya za a tafi gida, me za ka faɗa wa al'ummar jihar Adamawa?
To alhamdulillah, mun kammala aikin haji, za mu koma gida jihar Adamawa. Ina fatan alheri ga duk wanda suka zo suka yi aikin haji a nan wurin, kuma ina fata alhazai za su zo nan gaba za su kwaikwayi irin halaye na gari wanda alhazanmu nan suka nuna, wadda ya gamsar sosai. Kuma muna wa shugabanmu, permanent secretary kuma executive secretary, Malam Abubakar Salihu, fatan alheri. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara basira, Allah kuma ya kara masa ɗaukaka da jagoranci na gari da yake samu.
To amin ya Rabbi. Muna godiya. Alhaji Sharif Alhassan, kana ɗaya daga cikin 'yan jaridu, a ya kaga aikin haji na wannan shekara?
To gaskiya, musamman harkar tsarin wato sadarwa na aikin haji, za mu ce ba mu taɓa samun, iya shekarun da muke zuwa da kai Haji Mika Danjuma Mubi, ba mu taɓa samun wato aikin haji da Allah ya sa muka gabatar da aikin mu cikin lami lafiya, musamman ganin gudunmawar da shi babban sakataren wato hukumar alhazai ta jihar Adamawa ya bamu da duk abubuwan da muke buƙata na ganin cewa mun sanarwa da alhazai abubuwan da ya kamata su sani, ya riga ya bamu tun daga zuwa Madina har zuwa wato Mina har zuwa iya zaman mu a garin Makka, har Allah ya sa kuma gashi za mu koma. Babban abun shine an yi aikin haji cikin lami lafiya, babu wani wanda aka ce yau ya rasu a jihar Adamawa. Rashin lafiya da aka yi, muna da likitoci. Kusan in ce ma a gaba ɗaya faɗin Najeriya babu inda za ka samu wato kowane ɓangare yana aiki irin alhazan jihar Adamawa. Medical team namu, wato ma'aikatan lafiyarmu, 'yan jaridunmu, masu ba da abincinmu, kowanne fanni za ka ga yana aikinsa. A lillahi wa rasuli, babu abun da za mu ce ma Allah sai dai Allah mun gode maka na ganin cewa alhazan jihar Adamawa, musamman ganin wato wadda wato group da aka creating na WhatsApp wanda Haji Mika na jihar Mubi, wanda za mu ce ba ƙaramin nasara muka ci ba na ganin cewa alhazan jihar Adamawa duk abun da suke buƙata na ganin cewa sun sani, ko tsintuwa aka yi ko wata sanarwa ne, a wannan sashin na wato WhatsApp group na wanda aka fi kira da wato WhatsApp group na mahajjatan Adamawa. Ko bai babu abun da za mu ce shine ya bamu nasara irin wannan. Kuma a zaman mu Mina za mu ce gaba ɗaya alhazan Najeriya za mu ce mun ɗauki babban lamba, saboda mu kaɗai ne muke da wato abun magana, wato microphone da loudspeaker wadda take kaiwa ko ina. A ba ma alhazan jihar Adamawa ba, hatta alhazan wasu jihohi suna zuwa wato jihar Adamawa cikiya ko sanarwa ko kuma wasu tambayoyi, musamman ganin cewa akwai malamai a ƙasa a jihar Adamawa. Babu abun da za mu ce Haji Mika Danjuma Mubi sai dai mun gode ma Allah, mun gode ma babban sakataren wato hukumar alhazai Alhaji Abubakar Salihu da kuma manyan-manyan ma'aikata da suka jagorance shi suka zo wannan waje ƙasa mai tsarki na ganin cewa alhazan jihar Adamawa sun gabatar da Hajji Mabrur, haji wanda muke kyauta zaton insha Allah kuma karɓaɓɓiya ce insha Allah.
To muna godiya, Alhaji.
To na gode.
Officer.
Na ƙaramar hukumar Shelleng, ko da shike masu sauraro za su zo su ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Umar Dikko, Shelleng Officer, Shelleng Local Government.
To a gashi mun kammala aikin haji, kuma wannan shine jirgin mu na ƙarshe, za mu koma gida. Ya kuka ga aikin haji na bana a taƙaice?
To alhamdulillah, muna wa Allah Ta'ala godiya da wannan rana da ya kawo mu mun gama aikin haji, kuma mu ne ƙarshen alhazan Adamawa. Wannan muna godiya sosai. Yan uwanmu sun sauka lafiya, mu ma muna fata mu sauka lafiya. Aikin haji kuma muna yi dai shekara da shekaru, alhamdulillah, ko wani shekara da yadda yake zuwa, amma wannan shekara mun gode, an gama aiki lafiya, kowa lafiya, ba mu yi rashin rai ba, ba wani damuwa, lafiyan mu kalau, an gama lafiya, kowa yana dariya, alhamdulillah. Allah maimaita mana.
To amin ya rabbi. Alhazanka gabaki ɗaya sun shiga mota?
Kowane alhajinmu na ƙaramar hukumar Shelleng sun zo sun shiga mota da jakankunansu.
To muna godiya.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To menene sunan alhaji?
Sunan Alhaji Comrade Alhaji Muhammad Awal Musa.
Na. To gashi an shirya za a koma gida, kuma wannan shine jirgin mu na ƙarshe. Ya kaga aikin haji bana?
Alhamdulillah, aikin hajin bana duk shekarun da aka yi nan ba taɓa irin na bana nan ba. Don daga farkon tashiwanmu ba mu yi failing jirgi har muka zo. Kuma a yanzu haka ɗin ma idan aka samu asaki an zo ana tafiya, wallahi ya kamata a yaba ma Adamawa, a yaba ma ma'aikatan Adamawa, a yaba ma ES aikin da ya yi. Na ɗaya, na biyu, batun abinci, duk state da aka zo nan ba wanda suka samu abinci irin na Adamawa. Haka rashin lafiya kuma yana ziyarta gidaje guda biyar nan gaba ɗaya, gan lafiyarmu, ina muka kwana, ina muka tashi.
Na. A wani gida ka sauka?
Na sauka gidan number 3.
Number 3. Kuma kuna samun abinci a koda
Muna samun abinci wadatacce, time da aka bayar za ne za a bayar, ba wanda ya taɓa yi kuka batun abinci. Don wata rana ma ni ne nake zuwa ina tambaya waye ne bai samu abinci ba. Har extra ma ana samu.
Daga wace ƙaramar hukuma kake?
Ina a Yola South, amma daga headquarter na zo.
Na. To Allah ya kiyaye hanya.
Na gode sosai. Na gode Mikailu.
Ka je ai ma a tama ai ma screening. Alare ne. Sannun ku da alare ne. To sannun ku da aiki. To Allah kai mu lafiya. Allah kai mu lafiya. Yawwa, sannu sannu. Yawwa, sannu da aiki. Yawwa.
Nan ba tare na gamu da shi ba.